Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike, ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Albishirinku mutanen Yamai da kewayenta, yau nesa ta zo kusa. Allah ya kawo ni a garinku domin gudanar da aiki na kamar yadda mutane suka sani. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, titi wanda ya nihitan daga mai da ka zo daidai station BM, sai ka kira lamba ta kamar haka: 99 01 48 54. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi. Yawanci za ga bai bar mace ta armi. Wata kuma ko da ya barta ta armin, zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata. Wata kuma za ta samo ciki amma sai ga cikin ya ɓare. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya yi kauro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuwa mutum cututtuka cikin jikinsa. Yanda al'amura na yake, kamun in kora iska sai na sa ajiyar da yamma a jiki ya kwashe, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada. Sannan inda yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin. Matuƙar ka riƙe, za ka je wurin nan take ya bar ciwo. Mutane sun sani haka ne lamarin yake, insha Allah. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa biro na na Mun Wadata. Da sun zo sai su kira lamba kamar haka: 92 20 68 77. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne. Ka je tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a da katon gawo, za ka ga inda hanya ta raba huɗu. Za ka tambaya da Malam Taso ɗan gado, za a gwada ma wurina da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Filala, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe daidai Rangaza.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation, nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne, ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill, shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Motar Ado, motar Ado. Motar Ado, motar Ado, kawai kawai. Motar Ado, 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 motar Ado. Shiga da marmari take gashi fita na da wuya, na ce sam karkatare. Motar Ado, katan katan, motar Ado, ya tsuguna, motar Ado, da bakar wuya, motar Ado, sabagen bala'i. Kai, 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 da akwai matsala, akwai matsala.
Ashiru, wai dan Allah dan Annabi, kayan nan na ce ko in dai su kenan a dinga wanke su mana kafin a taho.
Ya kayan nan ba za su wanku yanzu ba. Yadda na yi barkono, gona ta ta barkono ta yi ɓanshar, na kuskura na wanke rigar nan. Sai dai ki ga na koma jan gindi.
Allah.
Ya wurge min kafafu.
Alkuran a'a, ai to ko bai bushe ba sai ka saka a jikinka wajen tahowa a hanya sai ya sha iska ma.
Kan na wanke aikin.
Allah.
Allah. Ai zama nake sosai ana fesa min ayyuka a jikina saboda yadda zan gagari magauta.
Okay.
Ba ya.
Amma dai abun ba daɗi haka wallahi.
To shikenan, karki damu, amma ba na son na wanke aikin. Ba na so na wanke.
Oh, na ga.
Yaya, ai kamar na san zaka zo, shi sa bai na zauna a gidan ban fita ba.
Na Ado.
Wallahi, yaya, to ni fa wajen ki na zo. Mama ta turo ni ki bada 1500 a ɗora girki a gidan nan. Kin san muna cikin masifa yau.
Ado, sai ka ce ba zan dawo ba? Eh? Sai ka ce ba zan dawo ba?
Karki damu ya ha. Kuɗi na ai kuɗin ku ne. Duk abin da nake da burin nema akan ki. Ya kamata a ba Ado kuɗin nan. Nawa kace Ado?
1500 ta ce. Ai shi sa yaya ashe da kike fahimta. Mu da kai yanzu abin ya riga da an zama ɗaya.
Amma ko menene ai Ado, zan dawo cikin gidan.
2000, Ado.
Na san gaya ne na da kuɗi da 3000 zan ce.
Magana kai ne?
A'a wallahi.
To.
Zan je in kai mata insha Allah.
Ba komai.
To ina zaka je kuma? Ta ce a bayar a yi abu kuma ka kama hanyar tafiya.
To ai yaya, me za a shiga da kuɗi a yi da su a cikin gida? Fita zan yi da kuɗin nan a je a siyo hatsi a zo a ɗora a cikin gidan nan. Ko ba haka ba?
A'a, yo ai ki je ka Ado. Ai ki kwantar da hankalinki. Su wannan kuɗin ma daga baine ne zuwa rijiya. Ai waje na za su koma. Ai kin ga na farko babana shine sarkin noman garin nan. Kuma duk wani hatsi da ake rarraba a garin nan ai mu muke raba shi. Da na san haka ne ma kwano 20 zan sa a ɗauko na hatsin a kawo. Kar fa ki damu ya ha.
Mun gode.
Duk neman da nake yi, ni buri na shine ki ji daɗi. Ni fa ba irin sauran mazan Hausa nan bane fa masu faɗa da matansu, a'a. Ni duk nema na akan matata nake. Duk inda na samu kuɗi so nake gana inganta matata.
Allah ya ƙara arziki. Na gode.
Amin my love. Amin my love. Amin my wonderful very much love.
A ƙasa na rediyon ɗin yake.
Maganar mota kai ne.
Zo ka ga rediyon ɗin. Ga rediyon ɗin.
Harore Ya tabbata.
Wallahi mun yi arziki. Wallahi.
Mare, kina tunanin har yanzu mutumin nan kuwa zai zo?
Anti Khadija, zai zo nan ba da jimawa, za ki gan shi, saboda wannan fa ita ce babbar hanya a ƙauyen nan.
To Allah ya sa.
Yanzu insha Allah ma ki ga ya taho.
Allah ya amince.
Motar Ado, motar Ado.
Yauwa anti, kin ga motar nan ma tana tahowa. Gashi nan.
Motar Ado.
Ado, Ado.
Shiga da
Sannu Ado.
Yawa.
Daman kai nake ta nema.
Kai.
Mairaci ta ce mu tsaya nan guraren saboda nan ce hanyar binka.
To sai aka yi yaya?
So nake yi ka ɗauke mu kaɗan yawo ta cikin garin nan da mu, amma fa mu kaɗai za ka ɗauka.
Motar Ado, motar Ado.
Haba Ado, don Allah kar ka damu, biyan ka fa zan yi.
Biya irin na ranar nan?
Fiye da haka ma.
To shiga mu je.
Shiga da marmari ta Gashi fita na da wuya.
Mu je.
Za ku ci ko na gaba na ture ku.
Karkatare.
Kai.
Motar
Da dai yarinyar nan DJ ta hana ni ɗaukar mutane dai, gaskiya ina son kuɗi wallahi.
Motar Ado.
Wallahi ina son kuɗi.
Motar Ado. Tsabagen bala'i. Kai, kai, kai. Da akwai matsala. Akwai matsala.
Ya hau fa. Kai. Waɗa. Wai ke ai asara jiran me yake? Ki shigo mana mu tafi. Haba da Allah. Ni motar da ke gani ba abun wannan. Ko mutum zai shigo a tafiya, shigo a tafiya. Sai mun sauka ake ban kuɗin ko yanzu. Mutai? To.
Ka Ado da shi da motarsa ba su yi ba nisa. Idan ka hauta ka hauka wa ɗemuwa. Motar Ado. Siyan ta bai zama kai riba ƴan uwa. Motar Ado. Albasa ce ta bin halin ruwa. Motar Ado. Siyan kuɗin gado ce ƴan uwa. A gurin Ado ta zan ba su sakiyar dabaruwa. Motar Ado. Motar Ado. Motar Ado. Motar Ado. Shi Ado halinsa da gyara a kunjirai. Shi Ado ɗabi'arsa ba ta yi ba a kungadai. Shi Ado bai kallon kowa a daidai. Shi Ado muguntarsa har gidansu ya.
Wai kai Ado, me yasa ya baka son fitowa daga cikin motar nan? Kullum kana cikin mota a zaune?
Kin ga, idan zaki bani kuɗi na baiwa Allah ki bani. Kin ga ba sai na fito ba.
To nawa ne kuɗin?
Ai kin sani ko?
Ba dai baƙar magana.
Motar Ado, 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 motar Ado. Shiga da marmari take gashi fita na da wuya. Na ce sam karkatare. Motar Ado, katankatan. Motar Ado, ya tsuguna. Motar Ado, da bakar wuya. Motar Ado, tsabagen bala'i.
Kai, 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 da akwai matsala, akwai matsala.
Ya ga cikin gari za mu je. Cikin gari za mu je.
Gari. Eh. Shi ke baran wa. Ina.
Tsaya. Kai kai direba, tsaya. Matsa. Kai kai kai, matsa.
Ka ƙofar ma ba ka iya buɗewa ba, ka buɗe ƙofar ka shigo lafiya ba ka iya ba. Shigo ta nan.
Motar Ado, motar Ado. Motar Ado, motar Ado, kawai kawai. Motar Ado, motar Ado, motar Ado, motar Ado, motar Ado, motar Ado, motar Ado.
Anti Khadija, wai na tambaye ki.
Ina jin ki.
Da bari ne ma sai mun je gida, amma na ga ba zan iya jurewa ba. Gwara na tambaye ki a nan gurin.
Wannan wace irin magana ce da har ba za ki iya barin ta sai mun je gida ba?
Magana ce akan Ado.
Ado?
Ado.
To shikenan, ina jin ki.
Na ga alamomin ki kamar sun nuna cewa kina son Ado.
Me yasa ya kika faɗi abin da har yanzu ne ma ban tabbatar da shi ba?
Saboda na ga kin saba da shi a ɗan ƙanƙanin lokaci. Kuma ke ma kina so ya yi sabo da ke haka.
Tabbas, a da ba ni da ra'ayi akan Ado, ke da kowa ma na cikin wannan ƙauyen. Amma zuciyata tana tirsasa ni kan abin da nema ban san da shi ba.
Me hakan yake nufi? Hakan yana nufin kina son shi?
Tabbas ina son shi.
Haba Anti Khadija, ya za a ki ce kina son Ado? Me yasa zaki min haka? Ni ma fa ina son shi. Ke da ke da mazan birni, to me zaki da Ado?
Kina son sa? Me ya sanya tun farko baki ce min kina son Ado ba? Sai da zuciyata ta kamu da son shi. Wallahi ko a cikin mazajen birni da wuya a samu kamar Ado.
Anti Khadija, kawai ki ƙyale min Ado saboda ni na fara son shi, kuma da ni ya dace ba da ke ba.
Kina nufin in bar miki shi? Ke in bar miki shi ya rayu da ke? To bari in gaya miki abin da baki sani ba. Khadija bata san kishiya ba. Bata san a soyayya a yi mata kishiya ba. Ki rubuta wannan a cikin littafin rayuwarki ki aje shi.
Yadda baki san kishiya ba, ni ma ban san ta ba. Waye yake son wata kishiya?
Kuma dole ko kin so ko kin ki, ki bar mini Ado.
Motar Ado, motar Ado.
Na gaya ma kuɗin fa ya fita daga account ɗina fa. Kuɗin sun fita har an yi min alert ai. To ina ganin matsalar network ne. Ina mai tabbatar maka da cewa kuɗin nan sun riga sun fita. Amma na yarda in dai asara ce ni zan ɗauka, kar ka damu.
To yanzu kuɗin sun ɓata a yanar gizo kenan?
To yanzu ya za a yi? Matsalar network ne ya sanya haka.
Allah ya kyauta. Amma ka san kuɗin sub ɗin mu na TV ya ƙare? Sannan yau kuɗin wutan mu ma zai ƙare?
To shi muka biya duka wa'annan. Amma har ki zo ki ce mun sun ƙare cikin kwanaki da ba su fi guda 3 ba haka? Kai kuma fa mece ce matsalarka?
Yaya, aini zuwa na yi kawai in sanar maka cewa na biya kuɗin exam ɗina successful ba tare da wani matsala ba.
Congratulations. Amma ina so ka faɗa min wace irin manhaja kake amfani da ita har take biya maka buƙata cikin ƙanƙanin lokaci?
Ina amfani da Almufid Data.
Almufid Data?
Tabbas, Almufid Data.
Masha Allah.
To ya yi daidai, ni ma yanzu dole mu saukar da wannan application ɗin akan wayata saboda in dinga amfani da shi, ko ba haka ba? Muna gabatar muku da Almufid Data, wayanda suke sai da data mai inganci da sauri da kuma ƙarko.
Almufid Data.
Almufid Data.
Suna da tsari kamar haka, wato IV referral, duk wanda ya gayyato wani ya siya data, shi kansa za mu dinga yi masa kyauta. Akwai tsarin borrowers ta cikin application ɗin.
Akwai tsarin profit, zai baka dama ka dinga gane ribar da ka samu a kowace rana a cikin application ɗinmu mai suna Almufid Data.
Sannan kuma tsarin spend and save zai baka dama ka dinga adana kuɗaɗenka a cikin application ɗinmu.
Wanda da zaran sun taru za ka iya zuwa ka cire kuɗaɗenka.
Almufid Data.
Muna da tsari na top users wanda muke ma kwastomomin mu kyauta a kowace ƙarshen wata daga mutum ɗaya har zuwa mutum 20.
Almufid Data.
Manhajar mu tana nan akan Play Store da kuma App Store.
Alhamdulillah, a matsayina na injiniya yau dai Allah ya yarda na kammala wannan plaza da muka gina. Alhajin Allah.
Injiniya, turo min hoton plaza nan.
Bidiyo ma zan ɗauka sai in turo maka insha Allah. A'a. Wayya. Wannan sai turawa nake amma ya ƙi tafiya. Alhaji ya sake kira wallahi.
Injiniya, wai kai shashashan ina ne? Daga turo hoto kawai har yanzu kana so ka ja min asara ne ta wajen over 100 million.
Gashi nan yanzu zan turo maka wallahi, data ta ne sai turowa nake ya ƙi tafiya. Kuma na san ina da data Alhaji, da yanzu zan turo maka shi.
Injiniya, lafiya?
Wallahi kaga network ne yake nema ya ja in yi asarar sama da miliyan 20.
Network kuma?
Wallahi network. Bidiyo ce yanzu mai gida na kirawo ne ya hajj. Ya ce in tura mai hoton plazan nan yanzu za a yi cinikinta. Wallahi ina gaya ma na tura ya kai so 200 amma ya ƙi shiga.
Wai kai wace irin data ce wai da kake amfani da ita?
Wallahi Garwa Data ce.
Garwa Data kuma? Yanzu kai duk abin da ake baka san MSS Data ba?
MSS Data.
Abokina, ai ina da namba ka, bari in tura ma data yanzu.
La ya shiga. A wallahi ya shiga. To aiko in dai haka ne wannan data, to ni ma da ita zan riƙa amfani. Daga yanzu zaka gwada mai yadda ake amfani da ita in riƙa amfani da ita. Yau ga ma Alhaji na ya kirawo. Wallahi dama Alhaji wata data ce na sa a wayata ba ta tafiya ko kaɗan. Sai ga wani abokina Allah ya kawo shi ya tura man wata data mai suna MSS Data. Ina turowa sai gashi ya shigo.
Injiniya, an baka baya tuni. Ashe kai baka amfani da MSS Data kenan? Ai mu manyan attajirai. Hudodin mu kaf da MSS Data muke amfani.
Aiko Alhaji ba shakka ni ma ya zama dole yanzu da wannan datar da ita ni ma zan riƙa amfani. MSS Data.
MSS Data So manhajar zamani mai sauƙaƙe rayuwa ta wurin sayan data. MSS Data ita ce muhimmiyar datar da aka ƙirƙira domin gudanar da duk wasu muhimman ayyuka na yau da kullum cikin sauƙi da cikakken tsaro. Biyan kuɗin wutar lantarki, ruwa da sauran dukkanin wani bills ba tare da wani wahala ba.
Me yasa zaka zaɓi MSS Data Sub? Ayyuka da dama na zamani da ke sauƙaƙe rayuwa.
MSS Data ba sai ka fita waje ba ko ka je ka yi layi. Komai naka yana a cikin wayarka. Muna baka cikakkiyar damar zuwa sayan data ta kowane hanyoyin sadarwa: MTN, Glo, Itel, Nine Mobile. Sabunta katin DSTV da GoTV da StarTime a cikin daƙiƙa kaɗan.
MSS Data Sub ana samun ta a ko'ina a kowane lokaci. Ayyuka cikin sauri ba tare da jinkiri ba. Tsaro mai ƙarfi wurin kare kuɗinka. Cikakken kula da kuma kwastomomi. MSS Data.
Ta dace da masu amfani da ita kai tsaye da kuma 'yan kasuwa. Za ku iya sauke MSS Data a Play Store ko App Store domin yin amfani da ita a kowane lokaci. MSS Data, kuɗinka, biyan buƙatarka.
Motar Ado, motar Ado.
Yawwa, masha Allah. So, ana fama da aiki.
Sannu da zuwa.
Kai, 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 yawa.
An dawo?
Sai yanzu.
Tau, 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 da ta yi nama kenan.
Eh, fakara ce, kin san fakara ta fara riƙa kan jirgin suke juyewa. Fakara ce.
Su jimina ce.
Ah, fakara ce ai. Eh, ai haka suke ba sa girma da yawa ai.
Jimina
Sai Laraba suke ce salwa. Ko yanzu in ke sata tukunya ka yanka wannan.
Eh.
Sai ta cika tukunyar.
Ikon Allah.
In dai tana ƙaunar ka cika tukunya za ta.
Din kenan. Ya hanya?
Hanya to gashi na.
Ka shawo rana.
Ah, haba. Ai ba ƙaramin ratsi ne ba.
Ka ce tau tau yau dawa ta yi nama.
Eh, ta bakin ta kogin. To.
Ke? Ba ki ga babanki ba?
Ikon Allah. Ikon Allah. Eh? Eh?
Sangarta.
Eh, sakandare. Yayi.
Ba ki ga baban naki ba ne ya dawo?
Sannu da dawowa.
A ba dole ya gaisuwar ki ba dole.
Me ki da miki haka ne? Saura mata. Ngota. Buɗe ke jiki, buɗe ke jiki sata. Ba ta ke ji. Zo ki ɗauki mota mana ko ni zan ɗauka miki ita. Na ga ikon Allah.
Hajiya ta rauni? Wai na da miki da mutane haka ne?
Wannan ai sai da Hajiya Kumbotso.
Kai.
Wannan ai sai da Hajiya Kumbotso.
Ai yau an sha wahala. Na so in dawo da wurin in ya dan makar kaɗan. Na taho, kin san shi kogin ɗan bagina.
Eh.
In ka haura shi.
Eh.
Idan ka haura kogin ɗan bagina.
Eh.
To nan hanya ce.
Eh.
Nan kuma surkuɗi ne.
Baka dai haɗu da mai kilago ba dai ko?
To, kin san kan in dai maharbi kai maharbi, to cikin surkuɗi yake bi. To na keto na to ɗin nan na shigo cikin surkuɗi malam.
Eh.
Kawai sai na ga wani tsohon zaki a kwance. Har na yi haka sai na wance kai ina tausaya namun daji.
Eh wallahi gara ka araba shi da rayuwarsa wallahi.
Wannan juyowa sai na ji kurr kurnani. Wannan kurnan da yi sai tsike tsike da jikina ta ba da yar. Raina ya ɓaci. Ni yar ɗin nan.
Maza.
To zan yi tsiya kenan.
Ba shakka.
Da tsikiya yayi wani yar.
Eh.
Sai na juya wala. Ina juyawa.
Eh.
Na danke shi na ba da gir kansa a ƙasa.
Eh.
Ya sauka ƙasar nan sai ya suma sai ya jefa shi cikin yayi
Ya haɗu da maza.
Alƙur'an kai.
Ya haɗu da maza.
Na gode Allah. Ina baki labari lokacin da muka je kogin ɗan bagina.
Kai gani kan ƙarya nake ma.
Wallahi
kai gani ƙarya nake ma da ka kana zo da ku kawo zuwa yi waye. Ka gani? Eh.
Shine kuma fa.
Ai kai na ga ma kana hauka, ina ga ma kana cewa wani me da me da me.
Waɗanya ko Ado ya san da wannan abin a cikin motar nan?
Me ya sani? Ado me sani? Har ka sace? Mu muka san tsaridiyon. Abu mai girman daraja mai kuɗi.
Tunda mu iyakan mu dai mu saci murhu mu kai, ni muka sani.
Dan ina ji ma wallahi muka sai da abun nan kawai nan dan sai ina ji wallahi.
Kai. Yaroro, ni ko da shi ko babu shi ni dai a raba shi da motar nan saboda masoyiya ba kyau.
Uwar ji masoyiya.
Kai ba za a gane masoyiya ba.
Kana hauka ga kuɗi kana hauka.
Naji mu je dai yanzu mu ga ya kamata mu ɗauki motar nan mu ɓadda ta.
Haka ce? To za a raba shi da mota amma ni zan riƙe rediyon ɗin sai ka tafi kai da mota.
A.
To kana hauka.
Yaroro yaroro.
Yanzu nan zami ko nan zami yaroro. Mina ɗin.
Ya mina.
Wato ha abin da muke gane ba tun farko. A kaf garin nan ba ki da masoyi wanda yake ƙaunar ki tsakani da Allah irina. Ya habarin gaya miki fa. Saboda tsananin tsabagen sanki da nake yi ba fata ba yau a ce ga ki a asibiti a kwance da ki biyu duka sun lalace, to ni zan iya kwanciya a feɗe ni a fincike ta a jona miki.
Ashiru. Ashiru, idan an cire kodan ka ina rayuwa? Mutum baya rayuwa babu koda.
So ne ai in na mutu akan ki hidima na shahada ce. Yanzu misali Majnun da ya mutu akan Laila, Laila ta kai ki ne? Billahi Laila ba ta kai ki kyau.
Motar Ado.
Wannan kanin ki ne Ado ko?
Motar Ado.
Shi ne. Laila wallahi kin fi ta kyau.
Farin wata sha kallo ranka ya daɗe ya Ashiru. Ni fa idan na san zaka zo gidan mu zance wajen yaya babu abin da ya sa an fita neman kuɗi.
Ado kenan.
Kuma rayuwar nan yanzu ga matsi, motar ma mai ne ya ƙare na aje ta.
Eh?
Gashi yau kuma ba fasinja.
Ka san abubuwan ne yanzu duk sun ɗan lalace sai addu'a.
To yaya Ashiru, gashi zan shiga gida. Wallahi ban sani ba gidan sun yi abinci ko ba su yi ba, gashi yanzu gaba na faɗuwa ma yake.
To bari in jona ma wuta.
To nagode.
Eh, bari in jona ma wuta.
Kullum ka dinga zuwa zance wajen nan ni ban da ko ba ka mai ayata. Wallahi ni in zan dinga samun wannan. Ni fa duk ranar da san zaka zo zance zan iya haƙura da neman kuɗi na in zo in tsaya domin in haɗu da kai.
Haka ne.
Wallahi yaushe aka dawo?
Eh?
Eh.
Eh zan dai dawo.
To ba damuwa insha Allah.
To.
To yaya ki kula da shi fa.
Eh haka ne.
Nagode ya shi. Insha Allah.
Ai ki kwantar da hankalinki ha.
A ni ba na jin daɗin abin da kake Ashiru tsakanina da Allah da Annabi. Kai yanzu shikenan ka ɗaure wa ƙarya gindi kullum sai ka ɗauki kuɗi ka bashi kenan.
Ya ha kaninki ai ƙanina ne. Duk abin da zan wa ƙanina wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya haka zan wa ƙaninki. Ya ha ki kwantar da hankalinki kar ki damu. Su yara in suna sana'a ƙarfafa musu gwiwa ake yi. In aka sare masa gwiwa yanzu in kuma ya faɗa wata
Me abin ƙarfafa gwiwa ka bashi kuɗi? Kana bashi kuɗi ina zai je ya nemo nashi.
Dan ƙara mai.
Wai kai dan Allah Adamu komai za ka yi sai ka dinga cin min mutunci ne? Me burinka ka dinga zubar min da mutunci? Duk abin zubar da mutunci kai ka san shi kenan?
Wai me kuma ya faru?
Haba babar mu. Ashiru fa yake roƙa kuɗi fa.
Kuɗi kuma?
Wallahi mama ni ba roƙe shi ba, sharri take mun wallahi Allah ni ba roƙe shi kuɗi ba fa.
Sharri?
Eh.
Ai wallahi Adamu matuƙar kaga kare yana shinshina takalmi to wallahi ɗauka zai yi.
Kare? Yayin ni kike kira da kare?
Mama, kin ji wai fa ni take cokari.
Kaga da Allah rufe mun baki. Da Allah rufe mun baki.
Na faɗa.
Ha?
Haba mama, mama, kalbu kalbu fa mama ta kira ni.
Allah rufe mun baki. Wai dan Allah me yasa kake son zubar da kima ne iyi? Ina ruwanka da karɓar kuɗi a hannunsa? To ka in ƙara ji, ka in ƙara gani, ka ji na gaya ma. Kaka kuma karɓar kuɗi a hannunsa ko da baka kuwa yayi.
Rashin zuciya mana, zuciya ta mutu.
To ina amfanin neman kama da kake yi?
Mama, ni fa ba roƙarsa ne ba, ganda masa ne ɗauka ya bani, amma ni ba roƙe shi ba, kawai sharri ne na ta taimun.
Na maka ƙarya, na maka ƙaryan da na saba Adamu, tunda ba a gaban ido na kai ba, a bayan ido na kai.
Shikenan ya haki, rabu da shi kawai, ai na ƙara ji zai ga yadda za mu yi da shi.
To ki ce ya je ya sauke shi. Ka je ka sauke shi a bakin titi.
Ai yanzu rana ta fito, mota ta ta yi zafi, ni ban fita ba gaskiya yanzu.
Kin ji ko?
Kai ba za ka fita yanzu ba, ai ko dole ka tafi ka je ka kama hanya ka je ka sauke shi. Maza.
To mama.
Dan roƙo ne ka iya.
Shi ma fa wani lokacin yana roƙar wasu.
Ka iya roƙonsa kuɗi da har ka zubar da mutunci ka iya. Zuciya ta mutu to ya iya karɓan abin shi, amma je ka sauke shi kana cewa rana.
Zuciya bata mutu ba ya tsakani da Allah, kana neman ka kana samu, ina ruwanka da cewa wani ya ɗauka ki baka.
Neman ya zubar min da mutunci.
Wannan an rashin kyautawa ne.
Baki gama ba wai? In ƙarasa.
Motar Ado, motar Ado.
Ciyaman, har yanzu an turo kaya amma sun ce har yanzu ba su ga kuɗi ba.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin in tura kuɗin, amma kwata-kwata network ɗina ne, ina jin matsala ce ta data.
Bari in buɗe maka hotspot ɗina.
To shikenan, bari in buɗe wifi ɗin. Kinga, har na tura kuɗin ya tafi.
Ai Arewa Top Up su ne best.
Arewa Top Up?
Kwarai ma kuwa.
A ni ma daga yanzu Arewa Top Up.
Jama'a assalamu alaikum, muna mai gabatar muku da shahararren kamfanin Arewa Top Up.
Wanda ya fita daban da sauran application ɗin data.
Domin ko muna da sababbin tsare-tsare waɗanda muka tanadar muku don masu siyan data wanda za ku ji daɗin shi sosai.
Muna da tsarin dauto wanda zai riƙa tunatar da mutanen da suka ci bashin data a wurinka kuma suka hana ka kuɗinka.
Sannan a kamfanin Arewa Top Up za ka iya saita profit wanda zai ringa sanar da kai adadin ribar da ka samu a duk lokacin da kuɗin da ka saka ya ƙare.
Sannan za ku iya shiga Play Store ko App Store domin sauke manhajar Arewa Top Up a wayoyinku.
Sannan muna da tsarin Top User System. Kamfanin Arewa Top Up yana rabon kuɗi 150,000 ga mutum 10 na farko masu yawan amfani da shi a duk ƙarshen wata.
Wanda ya zo na farko zai samu kyautar naira 50,000, wanda ya zo na biyu zai samu kyautar naira 30,000, wanda ya zo na uku kuwa zai samu kyautar naira 20,000, wanda ya zo na huɗu zai samu kyautar naira 15,000, sannan wanda ya zo na biyar zai samu kyautar naira 10,000. Daga mutum na shida zuwa na 10 kowannensu zai samu kyautar naira 5,000. Daga mutum na 10 zuwa na 20 waɗannan za mu saka sa tsarin top users waɗanda za mu rage wa kuɗin data. Kada ku bari a bar ku a baya.
In dai kana sai da data wacce ta kai naira 10,000, za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda za su samu garaɓasa ta top users.
Ku daina saye da tsada saboda ga mai sauƙi ta zo. Arewa Top Up ita ce mafi arha, mafi sauri kuma mafi aminci. Masu wayo suna amfani da wannan app ɗin na Arewa Top Up. Kai kana ina, ko ina kake, a duk inda kake Arewa Top Up tana aiki.
Mun tanadi customer care masu aiki dare da rana domin sauraron dukkanin ƙorafe-ƙorafenku.
Domin samun data mai sauƙi da inganci, mu garzaya Arewa Top Up.
Zan miki ƙarya ne? Idan fara ce ke mana.
Yadda fara kuma?
To ya aka ke karɓar kuɗin mutane ke tura musu abin da baya yi?
Wallahi yallaɓai, ba laifi na ba. Application ne suke da matsalar network, sannan datan nasu bashi da quality.
To yanzu ya za ki biya mutane haƙƙinsu?
Yallaɓai, Dalasop. Dalasop manhajar data ce ba kamar saura ba. Za ka iya aron kuɗi a cikin application ɗin kuma ka sai data a cikin application ɗin muddin kana amfani da application. Da a ce da Dalasop kike amfani, da babu lallai ki samu matsalar network kamar haka. Saboda suna sanar da users ɗinsu a kan lokaci muddin suka ga za a samu tangarɗar na'ura. Ko mistake ɗin saka kuɗi kuka yi, to kuna da damar da za ku dawo da kuɗin ku direct zuwa bankin ku.
A matsayin ki ne mai hulɗa da data, Dalasop za ki nema domin gudun shiga rigima. Shiga Play Store, ku yi downloading, ku yi register.
Dalasop.
Ga masu son jona API ko su buɗe nasu application ɗin ko kuma waɗanda suke neman POS, za ku iya tuntuɓar mu a kan lambar wayar mu.
Motar Ado, motar Ado.
Malam.
Eh?
Malam Ashiru.
Eh?
Wallahi motar ne ka tuwo ne. Wallahi ka tuwo.
Ado?
Am, Ashiru.
Ya daga ɗaɗa mota jiya ce ta ne turi.
In na ɗan tashi sai ka shigo cikin motar mu tafi.
Ado.
Eh.
Motar da ko daga hawa na ta mutu kuma ce sai na turi.
Ai ba dai sauri kake ba kuma ga inda ka je.
Eh, ina sauri wallahi.
Ka gwanda ya shiga da kaya cikin garin na Ashiru.
Kuma ita motar haka ta zo.
Haka ta zo. Shi sa na gama wannan ƴan holan ce.
Ya na ga holan.
Eh.
Wannan ta ci uban holan, he dai wajen can Baljiya.
Eh, gaskiya ne.
Belgium ce wallahi.
Ta Belgium ce.
Eh, na
Wazan mai ne ita, saboda haka yanzu ka turo ni kaɗan.
Eh.
In ta tashi sai in tsaya sai ka shigo mu tafi.
Yanzu Ado, ni din ne zan tura motar?
Ba komai a iya Ashiru, ka san abin da ya zo ba yadda za a yi.
Haka ne.
Wallahi kaka mijin ya ta sauran ya ta da kai.
Ko ta ga nama.
Wallahi.
To.
Shigo mu je ko?
To, yanzu wannan motar ni kadai.
Eh, duk da bazawar ya ta ne kai ka turo wallahi. Turo mu je.
Ko dan sadaukai ne ni?
Mu je, mu je, mu je, mu je Ashiru. Yawa.
Motar Ado. Motar Ado.
Kai.
Motar Ado.
Kai Ado, motar nan ba za ta turu ba wallahi. Wannan motar ba ha'inci, ina ga kurma ne yayi ta wallahi. Ba za ta turu ba. Hey Ado, come out. Fito waje. Ado, motar nan ba za ta turu ba fa. Motar nan ba za ta turu ba. Yin ta aka yi ba ha'inci, kira kurma ce wallahi.
Ashe motar nan fa ta turu. Da ka ɗan lallaba an tura ni zuwa nan gaba kaɗan in ta tashi. Kenan zan ɗauki.
Eh Ado, stop there. Wannan turin da na yanzu in mai ciki ne ni ba na haihu ba. Nishin da na rinka yi wannan mai ciki ta yi bi irin sa. Ko minti 3 za ta yi ne ba ta haihu ba.
Taimaka ka tura zuwa ɗan can gaba kaɗan. Za ta tashi insha Allah.
A'a ni to ni kai kalmar shahada ni shiga kai ka turu.
To ai kalmar shahadar ne ba sosai na haddace ta ba.
To.
Wallahi.
To yanzu dai ni a kafa zan zo in nausa. Dan ba wanda zai isa ni kashe kaina a nan gurin.
To tafiya za ka ke?
Eh, zan tafi.
To sai ka biya ni haƙina. Kar ka ga wai kai ba zauren yata ne ka biya ni kuɗi na tun da ka suke kawo motar ne ka biya.
Ado? Ni ne fa. Ashir ne fa.
Ashir dai Ado, ni ba na wasa da kuɗi ka gani nan. Wallahi ba na wasa da kuɗi. Ka bani haƙƙina sai ka tafiya ka ba kafa ba, ka tafi da kundin bala ko ka tafi da murgin.
Ko na tafi ina kai ba ruwanka.
Ba abin da ya dame ni.
Ko rawar atiya zan tafi ina yi kai ba abin da idame ka.
Kana ATG. Ni dai yanzu ka bani kuɗi na.
Kai damuwar kan baka kuɗi.
Kawai ka bani kuɗi.
To in na ce ba zan bayar ba fa?
A an ka ce ba ka bayar ba sai in je wajen ita ya ha. Kai ka kai ba zawarin ta ne sai na yi ma shirin da in ka ganne ka gudu wallahi.
Ado, kar mi haka da kai.
A ai mun riga da mun yi kawai ba.
Wani lokacin in na ganka Ado sai rinka kallon ka da ruwan Muhammadawa. Kar ka zama ba Yahudi.
A ba Yahude ne ni na gidan gaba.
Akan kuɗi.
Saboda haka ka sallame ni kuɗi na ₦50 zaka bayar.
Yanzu Ado akan zobiya.
Kada ka ga wai dan turin da kai. Ni in dai ka taɓa min mota ta ko ka ɗan yi turi kaɗan sai ka biya na haƙina.
Kaga wannan motar ajali ce kenan. Dama kuma zubiyar ce a jikina wallahi. Gashi, gashi.
Ba ni tafi.
Gashi.
Ba komai.
Sha sha sha.
Na gaya mata wallahi na ma sharri sosai.
Sha sha shan wani waje.
Wallahi.
Kar dan Allah kar mi haka da kai kaga Ado.
Ba matsala insha Allah. Ni dai ba ka ban kuɗi na ba. Kawai.
Kar ka ce wai
hawa haɗin a ƙofar gidan in dai ka zo yana ɗan neme ka ɗau wani abin da ka ɗan rage min ni zan dinga ganin kama a gidan.
Kai zuciyarka ta mutu.
A ta mutu wallahi.
Zuciyarka kare ya ɗauke.
In zaka siyi motar nan wallahi ka siya.
A'a ba ni da hau.
Ni ai hau ɗin gari
Ai na gani wallahi mutumin banza mutumin wofi sha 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 ya sha shashen wani waje.
Gwara
Ka gwara uwa ka kayi a ka bum haka a ƙirji. Mutumin banza mutumin wofi. Sha Allah motar nan ba ta tashi ba. Allah ya
Salamu alaikum yaro.
Amma alaikum salam. A baba.
Da Allah datan nan da ka tura man a rannan. Ita nake so ka sake tura mani irinta.
Wata ka an ji daɗin ta kenan.
A ta yi daɗi, ta yi man amfani sosai.
To baba, kawo ka ga wayarka zan sauke ma manhajar mu domin ka tashi daga gida ma za ka riƙa sayan data baba, ba sai ka sha wahala ka zo nan. Sunanta MSS Data.
Naga kuna ta maganar data, kamar ga alama baba ya ji daɗin data da aka sa mashi.
Baba na saida mai ita nan ya ji daɗi. Shine yau ma ya dawo domin ƙara sami ita.
Ni ko zan so a ce in san wace data ce aka samu baba domin ni ma in shiga wannan farin cikin.
MSS Data.
MSS Data ko?
MSS Data Sub.
MSS Data Sub babu tangarɗa ko kaɗan a cikinta. Babu kyarma, babu rawa. Akwai ta cikin Play Store da App Store. Sabke yanzu ka ga amfaninta.
MSS Data, kuɗinka a sauƙaƙe, ka biya buƙatarka. MSS Data Sub manhajar zamani mai sauƙaƙe rayuwa ta wurin sayan data. MSS Data ita ce muhimmiyar datar da aka ƙirƙira domin gudanar da duk wasu muhimman ayyuka na yau da kullum cikin sauƙi da cikakken tsaro. Biyan kuɗin wutar lantarki, ruwa da sauran dukkanin wani bills ba tare da wani wahala ba.
Me yasa za ka zaɓi MSS Data Sub? Ayyuka da dama na zamani da ke sauƙaƙe rayuwa.
MSS Data ba sai ka fita waje ba ko ka je ka yi layi. Komai naka yana a cikin wayarka. Muna baka cikakkiyar damar zuwa sayan data ta kowane hanyoyin sadarwa: MTN, Glo, Itel, Nine Mobile. Sabunta katin DSTV da GoTV da StarTime a cikin daƙiƙa kaɗan.
MSS Data Sub ana samun ta a ko'ina a kowane lokaci. Ayyuka cikin sauri ba tare da jinkiri ba. Tsaro mai ƙarfi wurin kare kuɗinka. Cikakken kula da kuma kwastomomi. MSS Data.
Ta dace da masu amfani da ita kai tsaye da kuma 'yan kasuwa. Za ku iya sauke MSS Data a Play Store ko App Store domin yin amfani da ita a kowane lokaci. MSS Data, kuɗinka, biyan buƙatarka.
MSS Data kamfanin
Ishi Ado halinsa da gyara a kunjarai. Ishi Ado ɗabi'arsa ba ta yi ba a kungarai. Ashi Ado bai kallon kowa a daidai. Ishi Ado muguntarsa har gidansu ya idai. Haka Ado bai san darajar kowa ba ma, ba mata da yaran garin su gabai ba ma. Haka sannan masu gari suna biɗa a kuma domin shi ya addabi kowa a kunjama. Ado, kai Ado, wayo ni Ado. Kai dama ka gyara halinka ka zama ɗan ƙwarai. Ado, motar Ado, motar Ado, motar Ado. Ashi Ado akwai ‘yar da yake so kun gani, ita dije a ƙauyensu yanayi mata kin gani, baya ganin a mutuncin kowa kun ga zamani. Kan dije iza iya saukewa sarki rawani, kan dije daga ran nan ya doki ɗan wani, ayaba ta keke kyauta na jira gani. Ita dije ta hau mota ko ba kuɗi kai, amma uwa ta yi sai ta biya kuɗi. Kuji wannan uba nai sai ya biya kuɗi. E masu gari idan naɗinsu su hausa biya kuɗi. Ko baban Dije zai hau sai ya biya kuɗi. Ado bai ragawa kowa akan kuɗi. Ado abunsa komai ya zama na kuɗi. Ado ka gyara halinka ka rage san kuɗi. Sannan ka zama na jama'a ka ji gaskiya.